Ne sai kaga shi zai fara cewa aje a yi.
Subhanallah.
Kaga abun bai abun daɗi ba ne.
Na'am. A wancan lokaci.
To mu a wancan lokaci wallahi tallahi mu in mun ce za mu yi abu ba sai wai mun shawara ba, tashi takanas ta Kano muka tashi mu cimma mutum, mun taho faɗa da kai.
Subhanallah.
Balle wa'ancan uwayen namu da sun ka wuce. Saboda haka duk al'amari ka gani muna yin shi ne wanga abu ne, wallahi muna shi ne saboda gado.
Na'am. Kana mana bayanin ka dawo daga wasa daga Katsina ka je ka kai mata ƙara.
Eh.
Na'am.
Shikenan sai ta ce ba komai ba ne, ta ce in je in ci gaba da hidimata. Insha Allah ba abun da zai faru kuma ba abun da zan gani sai alheri. In ce ke ji abun da ya faru fa. Ta ce shi ne ni wanta da hankali saboda zuwa addan nan ta tuma.
Wannan shine wasa da kai ta da hankalinka.
Don lokacin ma ba adduna ba ne, ta kubba ne muka zuwa da su. Lokacin da dukkan wani bi in ka zaro takobi ka hanka zaro shi sai dai ka zaro guntu sai a ta zazzage guntaye ciki.
Ya katse.
Ya kakace ta ciki.
Subhanallah.
Wallahi tallahi.
Kuma har kawo yanzu akwai irin waɗannan maganin.
Wayyo, ai yanzu ma da ya zamana akwai hutu, domin a hutu can da can an yi wahala. Yanzu akwai hutu. Yanzu can kana ganin yanzu yaron yanzu shi na ya tashi ya je ya cimma gonarka, ka tai ka cimma yayi gargare 10 shi na noma, baka san kowa yi shi ba, kuma jibi ya koma ka je ka cimma ya gargare 10 baka san wanda ya yi shi ba. Yaron yanzu akwai mai yin haka nan?
Gaskiya.
Ba mai yi. Wallahi takanas ta Kano za mu tashi mu tai mu cimma gonar mutum wanda muka san yana da asiri wanda muke so. Wallahi mu je mu nema mishi gonar shi kaf.
Don ku samu wannan asiri.
Don mu samu wannan asirin. Ba wai an shikuta zai ba za mu ansa zai ba mu ba. Gindi muke so. Tushen muke son shi. Ka je kawa mutum taimako bai san ko wane ne ba sai daga baya ya gane ko su wane ne. Kaga duk abun da kake buƙata insha Allah zai taimaka muku da shi.
Don gaskiya ne wannan.
To amma yare yanzu ba su yin wannan saboda ba biyayya, ba da'a, ba ladabi.
Na'am.
Sai ka wa yaro tsawa, shi kana ma yaro tsawa shi na ma tsawa. To ya za ka yi? Mu yanzu ina batun ƙarfi gare mu.
Ka taɓa cin kofi? Na'am. Ka taɓa cin kofi na gasa musamman ko yankunan ku da kuke sa irin gasa hajin Makka, haji ko kujerar umara ko gida ko mota.
Eh, ƙwarai da gaske. Tabbas.
Ka taɓa cin irin wannan gasa?
Na insha Allah. Na ce duk wanda a birnin Kebbi ya sani.
Ayo. Na'am.
Wasa Argungu na taɓa cin wasa Argungu.
Na tauri.
Na tauri. Takobi.
Ya aka yi a wannan wasan?
Eh, ransu ban taɓa mantawa lokacin mulkin ko mulkin Babangida ne?
Na'am.
Ko tsakanin dai mulkin Babangida to mulkin dai soja ne ga lokacin dai. Na taɓa cin takobi.
Takobi.
Takobi. Don mu ɗan takobi bai da abun da zai yi alfahari da shi.
Na'am.
Wallahi don ka ba ɗan tauri miliyan 10. To da ka bashi miliyan 10 ɗin goma ka bashi wani takobi mai sarƙa.
Irin taku ta karamawa ce wannan.
Eh, ta karamawa wani Eh.
Ka cika gwarzo.
To na sha jiwa kafin in dawo ƙasan mu. Don wallahi haɓoye na aka yi ga lokacin.
Saboda wannan gasa da To shekarunka ne kankana a wannan lokacin koya?
Saboda wannan gasar. Akwai yan Bunza, akwai yan ina ne, akwai yan ina ne, babu waɗanda babu bakin gwargwado.
Na'am.
Amma Allah ya taimake ni ga wani lokacin da ci wannan koyi. Na taɓa kuma cin wani kofi.
Ita wannan gasa ta takobi kafin mu je wancan kofi.
Eh, wannan kofin
Gasan me aka saka? Karya ƙarfe ne ko makamancin wannan?
A kare ƙarfe ne. Akwai adda.
Na'am.
Wadda ita wa'annan addunan su waɗanda za su aza suna za su yi musu gyara.
Na'am.
Na su ga wushin mutum na da magani ko bai da.
Misali ba adda ce normal adda ba. Akwai wani abu da ake yi mata don ta ƙara ƙarfi ko harkar iska ko makamancin wannan.
Ƙwarai da gaske. Eh, kuma ƙwarai da gaske in kana da doguwa ko kana da iska ko wani abu to a gani. Don akwai wanda ba sai ya taɓa ba, wani bugawa zai za ta tumayo ta yi roro ta kace. Wani kuma riƙawa zai iya girgiza ta kace. To haka al'amarin yake. Akwai an aza mashin.
Na'am.
An aza makka. An aza lokacin dubu ko shida ne ko 7,000 ne. Abin da daɗewa zai kai kusan shekara 27 ko ta takwas.
Na'am.
Ko dai tsakanin zai kai dai kai ko tsakanin 50,000 ɗin da 25,000 ɗin nan shine daidai na mace da ko nawa ne aka aza da kuma abun da zaka ci. To akasari duka waɗanda suka yi ɓangare ɓangare kasa ana yin emirate emirate ne.
Na'am. Masarauta bayan masarauta.
Masha Allahu.
To ni a masarautar yankin mu Zuru ce Emirate.
Na'am.
Ita ce yankin mu. Lokacin Usman Danga, Allah ji kan rayuwa.
Amin.
Allah ya gafarta masa. Kaji sarakuna da mahaifinsa wanda masu kyauta ma 'yan tauri. Uban Bala, Bala ɗinga, lokacin Bala na ƙarami, in ni zo gidansu, gidansu nika sauka.
Na'am.
Daga da ƙasa nake tasowa, da ƙasar mun taso in zo nan Zuru in zanna. In zanna ƙofar gidansu.
Na'am.
Ni ne wankin ma baban shi riga, ni ne wankin baban shi komi. Ya sani shi Bala ga nan tsaye.
Na'am.
Sai ni mamaki da cewa shin ya za a yi a ce za a yi sarautar sarkin Karma, ga yaron gazan ne ba a ba sarkin Karma ba. An ka ce ai gashi gashi ga abin da an ka sani ga abin to. Hidima an sa siyasa ciki kenan. Mu wuce wannan wurin.
Kana magana gasa.
Eh. Aka Zuru Emirate aka ɗauke ni lokacin da uban wanga. Muka tashi muka tafi, aka kira mu sarkin Gwanduna wancan wanda ya ƙare dattijon nan. Shi kuma lokacin shina da rayuwa ta yi.
Na'am.
Shina da rayuwa ta yi. Ya ce to yana son emirate nawa ne? Aka ce emirate huɗu ce. Ya ce kowane emirate a kawo mishi mutum wanda zai je da shi.
Na'am.
To sai aka ce a kawo ni nan Zuru Emirate, nace ni zan wakilci Zuru Emirate. Na wakilci kuma Zuru Emirate ga lokacin. Gaskiya alhamdulillahi na wa Zuru Emirate ce ga wannan abu. To amma da ke ƙasa al'amarin rayuwa, sai ka ga ka je kayo abu ba ka yi hice ba, sai in Allah ya kaddara za ka yi fice.
Na'am.
Amma in Allah ya kaddara za ka yi fice, mutum ko yana so wallahi sai Allah ya fitar da kai.
ko bai so,
Don hukunci ne na Ubangiji.
Na'am.
Ba hukuncin kowa ba ne.
Abin da ni da masu sauraron mu muke so mu kai. Ita waccan gasa. Mu ji me kai a wannan guri har ka samu nasarar ciwo wannan takobi da kai ka samu.
Eh. Abin da ni an aza rodi.
Na'am. Rodi.
Eh, rodi.
Na'am.
An aza sifirin.
Na mota.
Na mota. An aza adda irin addunan nan da suke yi can. Ba irin wayan addunan nan namu
Wanda ka faɗa ne masa gyara ana gyara su.
Eh.
Na'am.
Su ma ƙarfunan sifirin ɗin an can an yi musu duk tsaye-tsaye da za a yi musu. Muka zo aka kira ni, ni ne farkon kira, aka ce a'a, tunda ina ni ne onda ƙarshe, a bari sai onda ƙarshe. Sarkinmu ya ce zan iya wasa lahiya lokacin ne hankali kwance insha Allahu.
Ba da fargaba ba.
Ba wani fargaba komi. Nace duk kayayyakin da aka sa in Allah ya yarda da hukuncin shi, to ina sa ran in Allah so ba taɓa samun fargaba ga wannan al'amarin ba. Sai to alhamdulillah. Akwai sakatare nashi wanda ya abun ga sai aka rubuta aka yi komai sai ya mika. An kira abu ga Emirate ɗin Gwandu. Aka su suna fara wasa. Sai aka kira ni ne na biyu. Suna fara suka ce, aka ce to wanda zai fara wasa shi zai fara da sifirin, shi ne na tsakiya.
Na'am.
Ba wanga na gehe ba, ba wanga na gehe ba. Na tsakiya, duk wanda zai fara wasa na tsakiya zai fara wasa da shi. Sai aka rubuta. To ka san abun ana ɗaukowa ne, suna yin suna irin abun ganan na ɗaukowa.
Na'am.
Sai aka ce a yi rijista. Aka yi ƙuri'a ɗin nan aka jajjefa. Kowa ya ɗauko, sai gashi Ubangiji Allah ya ƙadarta. Kuma dai da hukuncin shi wannan dai na biyu ɗin shi wannan bawan Allah zai ɗauko.
Shi ya ɗauka, ya ɗau sifirin ɗin mota.
Shi ya ɗauka. Eh, ya ɗauki sifirin ɗin nan. To da ya ɗauki sifirin da muka ga akwai jehe-jehe, mu kuma muka tsaya bakin gwargwado, muka nuna tamu wani ƙwazo da ɗaukaka bakin gwargwado wadda Allah ya muna.
Na'am.
Muka yi gyara kafin ya shiga cikin fagen, don mun ga abubuwan da aka yi cikin fagen da jehe-jehen da aka yi, don saboda in baka iya ba fage ba sai fage ya ci ka.
Gaskiya.
To da yake Allah ya sa duk wanda ya girma da iyayen shi lafiya, ya kare da su hidima lafiya, to duk abin da zai shi Allah zai bashi nasara.
Na'am.
Ko da ɗauke wannan ƙarfin mu Allah ya taimaka cikin yardar Ubangiji kuma sai ya ci wannan ƙarfin.
Tunda yankin ku ɗaya.
Kuma da yankin mu ɗaya. To Kebbi State gaba ɗayanta Emirate huɗu ce ba. Kaga an yi shi na Argungu. Yanzu saura saka ba local Zuru local government. Zuru Emirate he. Sai aka kira ni. Don ina ganin har yanzu 'yan Bala na Hodu Yana waƙa na yana ya har gidanmu lokacin da ya taɓo ya yi wasa. Ya zo gidan uban Bala ya yi wasa. To da aka kira ni tashi, ni duk abin da nake ni kalmomin da nake na ƙwarai.
Kai ciccika bakin da kuke.
Ani ba na cika baki ga hidimar wasa.
Na'am.
Ban taɓa cika baki ga hidimar wasa ba har yau. Ban taɓa cika baki ba. Ina neman sa'a ne wurin Ubangiji.
Gaskiya ne wannan.
Allah ya taimaka muna kuma in mu ta kunya. Wallahi duk wanda ya cika baki ƙarshen ta kunya zai ji. Ga sunan da yawa muna gani.
Na'am.
Ga shugabannin ka zanne, ga waɗanda wani ko kallon ka yi billahi lazi ka san maye ne, ka san bala'i ne.
Subhanallahi.
Wallahi tallahi da ka kalle shi wallahi ka san bai da ba nasiha ga rayuwa ta yi.
Na'am.
Kaga in ka zo ko dole in ka fahimta in kai wanda ya iya wasa mai yawon duniya ne, dan wasa kake na ainihi, da ka zo sai ka fara kai musu gaisuwa.
Dan a samu zaman lafiya.
A samu zaman lafiya, ka je ka yi wasa ka hankali kwance ka samu ruwa. Sai in ya so in ka gama wasan duk mutuncin da zai biyo baya ya biyo. Kai ka yi wasa ka hito lafiya.
Oho dai kai dai ka.
Haka ne. To kuma Allah ya taimake ni sai aka kira ni kuma aka ce to ni kuma rodi aka bani.
Na'am.
Rodi ne ya zai kai kaurin haka.
Mulmulan hannu.
Eh, irin mulmulan hannun nan babba guntu ne.
Babban rodi da ake aikin gada da shi.
Guntu ne haka.
Na'am.
Guntaye ne aka aje guda uku. In ka zo guda uku an daure guda nan, an daure guda, an daure suri guda. Da ka zo zaka kai zaka bayyana su da kanka ka aje. Aka kira ni, aka kira ni, aka kira ni, akwai wani ana ce mai dan gwami. To shi na da ɗa wanda aka ce ma Gado, gadon dan gwami. Daga Zamfara ya hito, makiɗi ne.
Ya zo ya ziga ka ziga su irin ta.
Ya zo ya zuga ni, ya zuga ni, zuga ni, hankali na tashi. Ni ji gaba ɗaya, gaba ɗaya hoge nan ban ganin girman kowa.
A'udhu billahi.
Ka san ɗan tauri bala'i ne.
Na'am.
In ice ya motso maka kowa ba ka ganin girman shi. To amma in kana da Allah kuma ya kawo ma natsuwa, za ka iya fahimta abin da za ka je ka yi. Amma Allah bai kawo ma natsuwa ba sai ka kuma kai ta cika baki. Da wanga, da wanga, da wanga, baka yahe musu ba. Da wanga, da wanga, duk wanda ya raga maka mai kulli shi yi kulli, mai kaza ka je yayi kaza. Kaga aikin banza ne, akwai masu kullin ku.
Kuma wani in ya kullun sai ya kama.
Lafiya lau. Lafiya lau. Da yayi kullin kama kaza, wani ribi kaɗai zai yi ya dona kai shi kawai magana ta ƙare. Wani abun kaɗai zai yi maka magana ta ƙare ba ko ubanka adda kwahe baka kare kare ƙarhe.
Subhanallah.
Billahi lazi. Aka zo aka kira ni. Sarki Mabera su wane ne suka lokacin suna yan yara matasa a makaranta. Don lokacin ko da aka yi mai abun ga yana makaranta, aka mai sarauta yana makaranta. Ko da aka kira ni ɗauko wannan ƙarfen guda, ni girgiza, ni girgiza, ni girgiza, ƙarfen nan bai taho ba. Ni san akwai aiki gabana.
Ka san akwai aiki. Na'am.
Ni ƙara girgiza, ni girgiza na biyu, ƙarfen nan bai taho ba. To ga na uku ɗin nan fa shine to Allah dai Ubangiji Allah ka shirya da mu.
Amin.
Eh, Allah ka shirya da mu.
Da kaga hagu ta ƙi sai ka koma dama.
Eh, sai mun koma dama. Eh. Domin a samu hitakka cikin tukunya.
Wata kan to kai kana da bakar doguwar ne.
Eh. A'a to banda doguwa gaskiya. Amma dai bakin gwargwado akwai abubuwa daban-daban.
Wata kan da hagu ta ƙi sai ka koma dama.
Eh, sai an koma dama. Eh.
Ka gwada aikin Allah ka ga to a nan watakila a samu damuwa.
Eh. Eh.
Sai ka gwada aikin gado.
Ka ji magana ji. Ka fahimta kenan.
Na gane.
Eh. Sai an ka dan kauce ma raba.
Layi.
Eh, saboda gaggar ka jike.
Dan abu tukunya.
Eh.
Sai aka ɗauko daga da aikin gado duk da aka gada da gargajiya.
Za ka gyara. To lokacin da aka gyara nan da ni zabura.
Eh.
Hankali na tashi ko ina jikina ni ƙara girma ni ƙara faɗi.
Eh.
Ni koma gudan ƙato cikin fage.
Subhanallah.
Ni kumbura, ni kumbura, ni kumbura. Wallahi duk wallahi babu ƙarfi ne wannan dan hannuna shi ɗaya ne na riƙa da hannu. Wallahi wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma duk sauran nan wallahi duk wanda ni diba wallahi zai tumo ne daga ƙasa. Zaka ji ya ba siminti ran kan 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 ya kace.
Ya kakatse.
Eh.
Sai ihu.
Mutane an wallahi gwamnan nan lokacin na mance kowane gwamna na kai lokacin muna Sokoto, Kebbi, Zamfara haɗe wuri guda ne ma. Gwamnan nan wanda ya hito na mance kowane gwamna ne.
Da ya zo shi da kai ne ya riƙa hannuna. Ya kawo shi kusa, ya kawo ni, ina ganin shi na.
Shehu Kangiwa.
Eh, ya ce in zanna nan. Ce kai yaro, wanda wata ƙasa kake? Wa ubanka? Na ce mahaifina ya ƙare. Kana da wani so ƴan uwa na kusa? Nace eh, mahaifiyata tana, amma tana Bini. Ya ce Allah shi maka albarka. Allah saka duk abin da ka nema duniyar lahira Allah ya baka. Ce bari ka je ka ansa, an gama abin da aka ka ansa kyauta. Sai ce ma PA ɗin shi.
Na'am.
Ya ɗauke in an ka gama bani kyauta da takobi na an karata min takobi. Aka yi min komi shi ma.
Da burgame da abubuwa naku da kuke.
Da burgame da takobi da janjami.
Na'am.
Da rawani. Zo an ka ce PA ɗin ɗauke ne kai ne gida. Ya kai ni can gidan shi an ka aje ni. Ni ce to gashi yan uwana suna can, an ka ce in je in kira yan uwana. Ya ce sarkin ne ya zo muka ta bayani da shi, muka dai ta zance dai na arziki da shi tsakanin da shi.
Na'am.
Sai ce to yana son in Allah ya karta na koma gida, yana son rana kaza yana son gani na. Ce to alhamdulillah. Saboda kaga taro ne aka zo na wajaje daban-daban.
Na'am.
To kaga bai kamata a ce na bar ƴan uwana ba, ni kuma na saboda daɗin duniya na koma can wani ɓangare na zama ne na so ko a bani wani abu. Kaga bai kamata ba. Wanda mun ka taho cinciya madaurin ki guda mu koma haka nan.
An ci nasara, an ci wasa.
An ci nasara. Na zo na ɗauko wayannan kayayyakin, na zo na miƙa ma basaraken mu mai martaba Sarkin Zuru, Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya gafarta mishi.
Na'am. Amin.
Ya ce am bai don bai iya kiran sunana, sai dai ya ce Amaru. Amaru ce. Ya ce hey, shaggen bazan fare.
Eh.
Sai ce ai muna taimaka muku ne ku da karkari da dukawa, muna taimaka muku ne.
Sai wasa ya motsa.
Sai wasa ya motsa tsakanin mu da shi.
Na'am.
Ya jefe ni in jefe shi, ya jefe ni in jefe shi. Kai. Wasu abubuwa fa sai dai a takaita kurun.
Ya ka ji a ranka?
Rabe rabe wallahi ni Na samu nasaran gaskiya, na yi dibin da cewa ko Maka aka biya min, wallahi ba zan taɓa jin daɗi irin wannan karon ba.
Bayan ka samu wani nasara. Inna lillahi.
Makka a biya min Makka, wallahi ban ji daɗi kamar wannan.
Na'am.
Eh, ka san ai ka san ibada Allah ita fannin ta daban.
Amma aikin gado.
Aikin gado shi kuma aikin shi daban.
Na'am.
Aikin Allah ya lada. Ni almajiri ne.
Na'am. Amma dai an ce Na'am.
Aƙallan ba a kasara ba. Wallahi na saukar da almajirai sun yi sama da 200. Gidanmu ubana limamin ƙasar Sakaba Local Government ne. Marigayi, Allah ji kansu da rayuwa. Liman.
Na'am.
Ya ƙare ya ba ƙanan shi. Ƙanan shi ya ƙare ya ba ɗanai. Ɗanai ya ƙare ya ba surukin shi. Surukin shi ya ƙare, yanzu ɗan ɗana kuma ka sarautar limancin Sakaba Local Government.
Kai kuma ga ka a daji.
Ni kuma ga ni a daji.
Saboda kare aikin gado.
A haba.
An ce halin mutum ya basha mai kai.
Duk yankin nan namu tun daga bakin kasuwar gari har abin da ya soke ya ɗoruwa, wallahi ba mai kare in ba ni ba.
Subhanallah.
Aka gaji da cece ku ce, aka ce to ubana bai hana mai aji kare ba, babu uban da ka hana mai aji kare. Ubana liman ne.
Sai ya kare.
Ce babu uban da ka hana mai aji kare, kuma ko je kare na.
Na'am.
Ko sama haya ne kai makare na kai, wallahi ko cikin ko ban taba shiga gidan sai ya shiga na ce ubanka.
Ba tsawaita za mu yi ba.
Eh, ka ce min kai. Na.
Lokacin da aka ɗiban mu wa shirin ya cimma amma mun ci wani. A ƙarshe me saƙonka ga ɗimbin mafarauta da 'yan tauri na gida da
Masha Allah. To gaskiya ina mai ba 'yan tauri shawara. Kuma ina godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan hajin. Mun sauke, za mu sauke farali insha Allah, kila gobe ko banda gobe. Insha Allahu. Saboda ita wannan farautar mutum biyu ne ke ɗauke da ita.
Na'am.
Waɗanda muka samu dama biyo su.
Na'am.
Su ne Alhaji Ali Baba Kwantagora. Suna mana ƙoƙari, amma mutane ba su gani. Wallahi in ba da su ba farautar nan ba za ta yi ba.
Haji Baba Kwantagora.
Haji Baba Kwantagora.
Na'am.
Shi da Alhaji Atiku da sauran makaraban shi. Akwai wani bawan Allah na Kano wanda muke mitin da su in muka zo Jabo.
Na'am.
Da su Tanimun, duka dai sauran makaraban abokan arziki.
Na'am.
To hakikanin gaskiya in ba da ire-iren su ba, wallahi ba za mu samu maslaha a yi farauta lafiya a koma lafiya ba. Baka ji an ce an kashe kusan hiya da mutum 20 ba ko 100. Saboda duniya ce ta haɗu.
Na'am.
Saboda haka ina godiya Haji Baba bisa ga wanga mukamin da Allah ya baku da kuma girman da Allah ya baku, ta hankuri da bacin da muke muku. Ku ta hankuri da irin abubuwan da muke muku da tsegumin da muke da ku.
Na'am.
Ku ta hankuri da mu. Na san bakin gwargwado ko Ko kaɗan ne, ko da kwana guda ne, in Allah suna girme ka. Insha Allahu. Amma wallahi girman da Allah ya baka, girman da Allah ya baka, wannan kimar alhamdulillah. Ka ƙara gode ma Allah. Ko ina mun ka tayi muna faɗin muruwarka. Kuma kana da magoya baya bakin gwargwado. Irin su Bahago, irin su Bello.
Na'am.
To gaskiya alhamdulillah.
To
Kana wannan namu alhamdulillah. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri.
Amin da
Sun yi zumuncin farauta.
To Alhaji, dole za mu gimtse ka nan saboda lokacin da aka ɗiba wa shirin yayi haka ɗora kan wani abu.
Kana wanga? To masha Allah, Alhamdulillah, na gode ƙwarai.
Fatan mu in dare da rayuwa watan wata rana in mun ƙara saduwa wataƙil ko a garinka ko a garinmu ko a wani gurin ma insha Allahu rabbi mu ɗora inda yiwuwar hakan.
Insha Allah.
Na ku Shamsuddin da shi na kasance da ku a cikin wannan shiri da muka kawo muku daga nan ƙasar Niger.
Masha Allah.
Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Alhamdulillah.